Sake saduwa. Yau kuma ga mu Allah ya nufa ɗauke da wani sabon bidiyo mai taken amfanin aure ga lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa. Muna marhabin da ku, ku kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin abubuwan da za su amfanar da mu baki ɗaya. Muna muku marhabin da sake saduwa. Kamar yadda muka muku bayani a shimfiɗar shirin, yau shirin namu ko bidiyon namu zai yi bayani ne game da amfani kala-kala da aure yake da shi ga lafiyar jikinmu da kuma ƙwaƙwalwa. Idan wannan karan ne ka fara ko kika fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon arziki a danna mana jan rubutun nan na ƙasan bidiyo da aka rubuta subscribe. Alamar ƙararrawa za ta fito, ita ma a danna ta domin sanar da ku sabon bidiyo irin wannan mai amfani idan mun saka a nan gaba. Kuna iya danna like kuma ku iya yin sharing ga kafofin sada zumunta don 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Muna godiya. Za mu shiga cikin shirin. Babban abu na farko da za mu yi magana a kai game da lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa da aure ke sawa ko kuma yake kawowa shine aure na maganin damuwa. Kafin mutum ya aure, akwai abubuwa na rayuwa daban-daban da tunane-tunane da suke shigowa jikinsa ko kuma yake cin karo da su. Amma yayin da aka ce ka yi aure, akwai wata nutsuwa ta musamman da Allah yake saukar ma dukkan wani mai aure daidai gwargwado. Ko yaya ma ake duk rashin ka, in aka ce yau kana da aure, to kana da wani abu ko kuma kana da wata shigifa ko wani mafaka a gare ka wadda za ta magance maka wata damuwa, wato iyalinka. Saboda haka aure na kawo ko kuma na sa ko kuma na zama maganin damuwa a tattare da ɗan adam. Sai abu na biyu, aure na rage barazana ko kuma barazanar kamuwa da hawan jini. Idan aka kwatanta lokacin da mutum yake shi shi kaɗai, kamar yadda muka yi bayani, damuwa kala-kala tana iya bujiro masa a lokacin da yake shi shi kaɗai, wato kaɗaitaka takan kawo wasu abubuwa su bujiro a jikin lafiyar mutum, musamman hawan jini, saboda yawan tunani. Amma idan aka ce kana tare da abokin hira, abokin ɗebe kewa kamar mata, to za ka ga wannan tunanin ya ragu kusan kashi 80 daga cikin 100. Sai abu na uku, shi aure yana magance raɗaɗi da zogi a jiki. Duk sa'ilin da aka ce wani abu ya samu jikinka da kake fama da raɗaɗinsa ko kake jin ba daɗi, yayin da aka ce kana tare da iyalinka, wannan abun kakan ji ya ragu nesa ba kusa ba akan a ce kai kaɗai ne. Sai abu na huɗu, hana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Duk lokacin da aka ce mutum ya yi aure, to aƙalla ba a ƙasar ba, ya samu wata nutsuwa ta musamman wanda idan da shi kaɗai ne, duk abin da zuciyarsa ta raya masa zai iya zuwa ya aikata. Amma yayin da aka ce yana tare da matarsa, da yawa wasu abubuwan ganinta zai sa ba zai yi shi ba. Kuma ko da yana da niyyar yi ko ma da yana yi, idan ya auri mace ko kuma ya aure, matan nan za ta iya sa shi ya daina ko ya rage. Sai abu na gaba, taraddadi ko fargaba. Yayin da aka ce ka yi aure ko kin yi aure, wa'annan abubuwan za su ƙaura daga gare ka ko daga gare ki. Taraddadi da kuma fargaba a koda yaushe, domin me? Nutsuwa ta zo, kana tare da abokin rayuwa. Sai abu alfanu na gaba game da lafiya jiki na ɗan adam, hanyar maganin gajiya. Tabbas idan kana da aure, to lalle kan kana da maganin gajiya na musamman da Allah ya baka. Yayin da aka ce yau mutum ya kusanci iyalinsa ko iyali sun kusanci juna, tabbas za a sauke gajiya, jiki zai ƙara lafiya, jini zai gudana a jiki yadda ya kamata, nutsuwa za ta zo kuma soyayya za ta ƙaru. Sai alfanu na gaba shine rayuwa cike da farin ciki. Duk lokacin da aka ce yau mutum ya aure, zai rabu da kunci da tunani da jin haushin wani ma. Domin me? Domin ka samu nutsuwa, ibada kama za ta cika sosai, za ka samu nutsuwa a koda yaushe domin kana tare da iyali. Aure ni'ima ne, aure abin yi ne. Sai alfanu na gaba, wato shine ragewa zuwa ganin likita sakamakon wasu illoli ko kuma rashin lafiya. Yayin da aka ce mutum na da aure, hakika idan da akwai wasu cututtuka da suke damunsa kafin auren, to akalla ba ƙasar ba aka ce yayi aure, wannan wata hikima ce ta Ubangiji, zaka ga yawan bujiro cututtukan da suke masa kafin ya aure za su ragu ko kafin ke aure.
Sai abu na gaba shine rage yawan sha'awa. Idan mutum ya aure, tabbas zai rage sha'awa. Domin me? Domin ya gamu da ɗan uwa ko kuma abokin rayuwa da zai mai maganin wannan yawan sha'awa. Kafin a yi aure zai dinga fuskantar irin wannan. Ya danganta da irin halittar da Allah ya wa mutum. Amma da zarar ka yi aure, Allah ya kama mafita ko Allah ya kama ki mafita, za a rage yawan sha'awa da ka iya jefa mutum cikin haɗari kafin ya aure. A jama'a masu kallo da saurare, nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo mai taken amfanin aure ga lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa. Sai mun haɗa a wani sabon bidiyo. Muna roƙonku, idan wannan karan ne kuka fara ziyartar wannan tasha, to ku danna mana wannan lamba ta subscribe da kuma ƙararrawa domin sanar da ku sabon bidiyo idan mun yi. Muna godiya, mu huta lafiya.